Hijabinki mutuncinki. To alhamdulillah, haka zancen yake, hijabinki mutuncinki. Ku bani wuri da Allah, kun zo kun tsaya min a hanya kuna kallo na, ba ku da tarbiyya ne? Fashewa da dariya dukansu da suka yi, ɗaya ya shure ta a kafaɗansa, ya juya ya nausa cikin dajin da ita. Wutsul-wutsul take da ƙafafu tana dukan bayan shi tare da surfa mishi a shari'a da zage ta uwa ta uba. Ihu ta saka tana kiran "Help, help, taimako", amma babu response don babu alamar mutane a wajen. Can nesa ya sauke ta, ya rufa mata, ya rufu mata, ya fara jagwalgwala ta, sauran kuma suna gefe suna ihu, tana ta ƙara ɗora mishi zagi, amma a banza. Yawu ta tofa mishi, ya kwashe ta da lafiyayyun maruka masu zafi. To alhamdulillah, takaitacce kenan. A littafi da ya gabata, wato kashi na ɗaya, Hijabinki Mutuncinki, inda muka kwana kenan. A halin yanzu kuma za mu ci gaba da labarin a littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe. Dama na faɗa muku ɗan takaitaccen labari ne na shiryo muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi daga cewa mu je zuwa cikin littafin Hijabinki Mutuncinki kashi na biyu don jin yadda za ta kasance. Mun gama babi na ɗaya da babi na biyu a cikin littafi na ɗaya, to a halin yanzu za mu yi babi na uku a cikin wannan ɗan takaitaccen labari mai taken Hijabinki Mutuncinki, wadda kun ga yadda abubuwa suka fara juye mata, wadda duk ba komai ya kawo hakan ba sai bayyanar da tsiraicinta da take yi a waje, wadda shigan banza da kuma bayyanar da tsiraici da suran jiki shi yake haifar da waɗansu matsaloli a rayuwa. Afifa kurma ihu ta yi tare da sakar mishi duka. Da sauri ya dafe wajen yana zaro idanu, ture shi ta yi, ta je nasarar miƙewa, ta zura da gudu suka rufa mata baya, tana gudun ceton ranta yayin da suka rufa mata baya tamkar wasu zakunan da suke tare da matsanancin yunwa. Gudu suka yi ba kaɗan ba, wanda suka haɗu da abinci yana so ya tsere musu. Gudu take sosai da sosai, bayan wani ƙaton dutse ta je ta ɓuya, tana ganin sa suka wuce. Rintsa idanunta ta yi tana mai da numfashi, tana ji suka dawo suna dube-dube, sannan suka bi wani hanya daban. Ta miƙe da sauri ta yi bakin titi, wayanta ta hango ta a yashi a ƙasa, ɗauka ta yi da sauri-sauri tana haɗawa da gudu ta fita bakin titi inda ta bar motanta, ta buɗe ta shiga. Ai a take ta haɗa ribas ta kama hanyar gida. A tsorace take, ba tare da ta tsaya wani tunani ba, gudu take sosai har gida. Hon ta yi ba kaɗan ba ta shiga, ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Mai gadi ya gama alwala kenan, ya miƙe tare da wangale mata gate. Tana fakin ta wuce ciki ta faɗa bedroom tana mai da numfashi ba kaɗan ba, ta soma mita ba kaɗan ba. Lallai kam ‘yan iska, wato dama so suke su yi raping ɗina su lalata min rayuwata kenan. Lallai da sun sha daɗi a banza kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato so suke su yi mini mugun tabo, ‘yan iska kawai. Wawaye jakunaye, iyayenku sun yi asaran haifanku. Allah ya isa tsakanina da ku, insha Allahu sai an kama ku an yanke muku hukunci mai tsanani da tsauri. In dai raping ɗin 'yan mata shine halayyar ku, to kuma shi zai zamo ƙarshen ku, kuma ƙarshen ku ba zai yi kyau ba. Matsiyata, 'yan iskan banza kawai masu lalata 'yan mata. Da wannan halin ƙarshen ku ba zai taɓa kyau ba, 'yan iskan banza marasa tarbiyya. Take ta tashi ta faɗa banɗaki ta gasa jikinta tare da jan Allah ya isa ya fi cikin kwando da take musu. A haka ta kasance har tsawon kwanaki 3 ba tare da ta fita ko ina ba. Aiman kuma yana kwance a kan three-seater yana making na call da Afifa. A sanye take da vest, sai a sanye yake kai da vest, sai wani trouser da ya tsaya mishi daidai gwiwa. A hankali ya ce, "Baby, kina da kyau sosai, ya kamata mu zo ne." Daga ɗaya ɓangare, cike da rashin fahimtar inda maganarsa ta dosa, Afifa ta ce, "Mu zo ne kamar yaya?" Dariya mara sauti ya ce, "Din ki duba WhatsApp ɗinki, za ki ga bayanin da na yi miki." Nan take Afifa ta kashe kiran ɗin kawai, sannan ta buɗe tare da faɗawa WhatsApp ɗinta. Jin kaɗan kuwa wasu bidiyo suka shigo mata daga nambansa. Dannawa ta yi ta yi downloading a kan ɗaya daga ciki, yana buɗewa ta shiga. Zaro ido ta yi ganin bidiyon iskanci ne, wato BF da suka shigo. Nan kuwa wurgi ta yi da wayar ta koma baya tare da rufe hannunta. Allah sarki.
Allah ya isa tsakanina da wannan ɗan iska. Mutumin banza, ɗan iska kawai. Shikenan wai kowaye idan zai zo wajena sai dai ya zo min da muguwar manufa? Kowa? To menene dama tunaninki? Ko ni nan ɗan Hamza abin da zan faɗa a kanki ne ma sai dai in ce ke ce sanadi da kuma shigarki ce da ya kasance sanadiyar hakan. Jawo wayanta ta yi ta goge chatting ɗin da suka yi da shi duka, ta fitar da namban shi daga WhatsApp ɗinta, kana ta haɗa da blocking ɗin shi ta danna mishi. Murmushi ya yi kafin ya yi picking ɗin hakan ɗin cike da tsiwa ta ce, "Ɗan iska, ɗan akuya kawai, bunsuru kawai. Allah ya isa tsakanina da kai. Idan kai ɗan iska ne, to ni ba 'yar iska ba ce, wawa, shashasha, jaki mai lalata 'ya'yan mutane, mai lalata wa yaran mutane rayuwansu. Idan iskanci ado ne, ka bi uwarka mana, ai ita ma mace ce." Sai da ta yi mishi zagi kala-kala, ta tas, ta wanke shi tas tas gaba da baya, ciki da bai, soso da sabulu ta zage shi tas, sannan ta kashe kiranta tare da kuma tura shi a blacklist. Aiman ya janye wayar daga kunnen shi tare da rintsa idanun shi saboda wani yanayi da yake ji. Ya fi minti 30 a wurin kafin ya samu nasarar buɗe idanun shi. Ya je mata da soyayyar shan minti, amma ga abin da yake so, to ya za a yi je ya lalata ta ya gudu kawai? Girgiza kai yayi akan yadda ta zage shi. Idan ya je mata da maganar banza, to lallai kam yadda ta yi yanzu to za ta iya marin shi. Girgiza kai ya sannu a hankali ya ce, "Zo." Wani katon mutum ne da ya kira ya bayyana a gaban shi, idanun shi a rufe, ce, "Wannan yarinyar Afifa, so nake a sato min ita, a kamin ita har nan gidan yanzu." Gyaɗa kai mutumin nan ya yi sannan ya fita. Da alama ba a lokacin ya fara wannan aikin ba, ƙwararre ne a wannan harkan. Washe gari da sanyin safiya, Afifa sanye take da gown ɗinta baka, ta yi rolling ɗin kanta, ta rufe gashin kanta. A hankali take tafiya daga gidansu za ta je maƙwabtansu. Kanta ankara kuwa suka sace ta, suka rufe mata baki da idanu. Can ta ji an shure ta, an yi sama da ita ana tafiya. Ji ta an sauke ta kuma ta ji alamar ana komawa. Bayan sun fita ya shigo, Aiman ne ya buɗe mata idanu, ya buɗe mata baki. Kwarara uban ihu ta, ya ja da baya tare da zara idanun shi, ya fashe da dariya. Idanunta a rintse ta buɗe su tarwal a kanta, a kan shi. Wani matashi ne, murmushi ya mata ya ce, "‘Yan mata, ya kika ga wannan?" Da hannu ta nuna shi ta ce, "Kai, ƙwarai kuwa ni ne, ni ne dai wadda muke waya da ke, ni ne dai wanda na kwaɗaitu da ke, haka zalika kuma sai na sauke sha'awata, na biya buƙatata a kanki. Kin amince ba ki amince ba matsalar ki. To na fi ƙarfinka. Idan iskancin naka kai iskanci kake ji da shi, to ka biya ka yi mana, sai ka zo ka lalata 'ya'yan mutane, ka cutar da su, ka lalata musu rayuwa. Kin bayyanar da suranki a waje na gani kuma na kwaɗaitu. Kina da sura mai kyau. Tun da na ganki sha'awarki ta kama ni, ni kuma duk wadda na gani ta bani sha'awa, to ba zan taɓa saurara mata ko in haƙura ba, sai na biya buƙatata da ita ta kowane irin hanya kuma ta kowane hali, babu ruwana da matsalar da ke kai ka cika ɗan akuya ko ɗan iskan banza. Da Allah ka yi haƙuri, kar ka raba ni da budurcina. Wannan budurcin nawa mijina kaɗai na yi wa tanadin shi, domin duk shigan banzana da bayyanar da tsiraicina ba na iskanci." Ya tuntsire da dariya tare da taku ɗaya zuwa biyu, na uku ya jawo ta ya haɗa ta da jikin shi, ya janye rigar da yake jikinta ya tsaga shi gida biyu. Ihu ta sa tare da rufe ƙirjinta da hannu. Da ƙarfi ya jawo ta jikinsa, tana ƙoƙarin zillewa ya wulla ta ya cille da ita kan gado. Tana ji tana gani yayo kanta, ta yi nasarar samu ta yi gefe. A shariyan da take ta ɗora mishi ko a jikin shi, bakinta bai mutu ba. Tana ji tana gani ya sake jawo ta ya danne ta. Duk iya ƙoƙarinta da ta yi domin ta ƙwaci kanta abin ya gagara. Ganinta da jinta, tana ji tana gani ya rafin ɗinta ya raba ta da budurcinta. Ita dai bata isa ta ce ga tsawon lokacin da ya ɗauka yana gurzarta ba, amma dai ta san ya jima, sai da ya ɗauki wasu awanni sannan ya ƙyare ta. Tana kwance a duƙunƙune a cikin blanket ɗin tana kuka.
Tare da surfa mishi a shari'a bakinta bai mutu ba. Ɗan iska, ɗan akuya, ɗan bunsuru. Yadda kake lalata wa 'ya'yan mutane rayuwa, kake raba su da budurcinsu, insha Allahu kana nan kana ji kana gani za ka haɗu da aljanan da za ka yi raping ɗinta ta haukata ka. Insha Allahu kana nan a nan za ka haɗu da cututtukan zamani a wannan aikin. Insha Allahu yadda ka lalata mai rayuwa a gabanka, a gaban idanunka za a yi wa ‘yarka abin da ka yi mini da uwarka ma duka. Za ka ga yadda za ka ƙare rayuwarka cikin ƙunci da baƙin ciki. Haƙƙin waɗanda ka yi raping ɗinsu ba zai taɓa barin ka kai rayuwa mai kyau ba. Haƙƙin waɗanda ka yi raping ɗinsu shi zai kassara rayuwarka, ya kasance kana raye amma kamar matacce kake. Za ka gwammace mutuwa da rayuwarka, wawa jaki. Kai kan uwarka ta yi asaran haifanka. Ta yi masa mugayen baki da abubuwa da dama ya fi iri-iri. Allah ya isa kuwa ya fi cikin kwando. Ya tuntsire da dariya a karo na babu adadi, ya ƙara ciro wata baƙar Arabian gown ya miƙa mata tare da cewar, ga wannan, ki ɗauka ki saka. Idan kuma suka zo a yadda kike za su ɗauke ki, babu ruwana. Don haka sai ki yi hanzari ki shirya kafin su shigo. In ba haka ba a haka za su ɗauke ki su je su jefar da ke a unguwanki, ba matsalar su ba ne waɗannan. Ya yi magana ne tare da ficewa. Bata daina zagin shi ba tare da jan Allah isa ta miƙe da ƙyar tana wawware ƙafafu da ɗingishi, ta zura gown ɗinta ta rufe kanta. Wasu ƙatti ne suka sake shigowa tare da sake rufe mata baki da idanu suka yi waje da ita. A unguwarsu suka cillar da ita. Idanunta ta buɗe, ta buɗe bakinta, ta kalli wurin da kyau, ta ƙara masa kallo. Unguwarsu ce, babu kowa a wannan wurin. Ta miƙe da ƙyar tana ɗingishi tare da cije lips ɗinta. Ta bi ƙofar baya ta faɗa bedroom ɗinta, ta jefa kanta a bathroom ta fara gasa jikinta. Ta zauna a cikin ruwan zafin nan ta jima sosai kafin ta yi wankan tsarki ta fito ta zura wata gown ɗin nan. Zama ta yi a bakin gado tana kuka. Shikenan a halin yanzu ya cuce ta, ya lalata mata rayuwarta. Ya lalata mata rayuwa, ya yi raping ɗinta, ya raba ta da budurcinta. Ya mata mugun tabon da ba zai taɓa gogewa ba. Yanzu wani namiji za ta aura a hakan? Tana kuka tana jan Allah ya isa. A yanzu take da na sanin wannan shigan banza da ta saba wa kanta da shi, ta saba wa kanta. Ta ƙi bin umarnin da ya kamata, ta ƙi bin shiga da koyarwa ta addinin Islama na Musulunci. Gashi a yanzu shigar banzan da take ga abin da ya ja mata. Kuka ta ƙara fashewa da shi ba kaɗan kaɗan ba. A ranar ta yi kuka ba kaɗan ba sosai. Ta yi nadamar ƙin ɗaukar wa'azin ƙawarta Arfa da take mata ta ƙi. Gashi a yanzu ga abin da ya jawo mata, ko in ce ta jawo wa kanta. A halin da take ciki yanzu abin ba a cewa komai. Yanzu wani ɗan iska ya yi raping ɗinta a banza, ya raba ta da budurcinta wanda ta daɗe tana yi wa mijin da za ta aura tanadi. Tunani take sosai tana kuka tana Allah wadarai da wannan shigan banza da take wadda ya jawo mata wannan bala'i mai tafiya da duk wani farin ciki na rayuwar ‘ya mace. Mai mai da murmushi ya koma baƙin ciki. Babu abin da take sai jan Allah ya isa. Tana bin shi da addu'o'i akan Allah ya saka mata. Motsin da ta ji ne ta miƙe tare da cije lips ɗinta ta faɗa bathroom. Durƙusawa ta yi ta fashe da wani matsanancin kuka, ta wanke fuskanta ta yi saurin fitowa ta zauna a bakin gado. Mami ce ta shigo ta ce, "Baby, ashe dai kin dawo?" "Eh, na dawo. Amma me ya samu idanunki?" "Kawai mami, bacci nake ji shi yasa kika ganni haka." "Ok, to ki yi baccinki mana." Mami ne ta yi magana tare da ficewa. Da kuka Afiya ta ini a wannan rana. Afifa tana jan Allah ya isa. Kwana ta tana kuka bayan wunin da ta yi. Tana da na sanin shigar banzan da ta saba wa kanta. Washe gari da rana Afifa ta fito falo tana kwance kan kujera tare da rufe idanunta. Ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta da jikinta. Fargaba take kada a ce ciki ya shige ta. Da sauri ta yi controlling na kanta domin kukan da yake nema ya kuɓuce mata. Arfa ce ta shigo falo da sallama. Mami da Afifa suka amsa sallamar ta. Gaida mami ta yi sannan ta ja Arfa ta ja Afifa ta ce, "Bestie, zo mu je unguwa." A sanyaye Afifa ta miƙe suka haura sama. Afifa ta zauna gefen gado, shiru kawai ta yi. Arfa ta ce, "Bestie, ki taya ni murna mana.
Next week insha Allahu za a saka bikina da mutumin mutanenki. Afifa ta yi murmushi ta ce, "Kai, amma na taya ki murna. Ni ma bestie, ki taya ni da murna. Na sauya, na koma yadda kike fata. Na yi tunani akan shigar da nake bai dace ba da sauransu." Kai bestie na, amma na ji daɗi wallahi. Ki ce za ki fara zura long hijab kenan. Ƙwarai ko, zan fara yanzu ma kuwa. Dama kuma tana yi miki kyau sosai ma, na sani. To bestie, tun da kin gane gaskiya, ki ci gaba da istighfari, ki nemi gafara a wajen Allah, zai gafarta miki da abin da kika yi. Insha Allahu bestie, zan yi haka. Kai bestie na, kina da abin dariya. Jiya na ga labari a news, an kama wani wadda yake raping, ya raping na 'yan mata, ya yi raping na yaran mutane. Kotu ta yanke mishi hukunci. Na ji daɗin hukuncin da aka yanke mishi. Hannu kawai Afifa ta ɗaga mata cikin wani irin yanayi. Yini guda ta yi tana suna hira kafin ta yi mata sallama ta yi haramar tafiya gida. Afifa ta raka ta har bakin gate, ta juyo ta koma cikin gida. Bedroom ɗinta ta faɗa, ta durƙusa, ta ƙara fashewa da kuka. Gashi za a saka ranar auren Arfat, ita kuwa fargaban auren ma take, domin bata san da abin da zai zo mata ba. Idan wanda ta aura ya gane abin da aka yi mata, ya za ta yi? Amma dai za ta yi haƙuri ta ci gaba da istighfari. Tana kai kukanta ga Allah Maɗaukakin Sarki, tana kuma roƙon ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. Wannan shine dama ɗan takaitaccen labarin da na zo muku da shi, wanda duba da nazari da kyau, duk abin da ya faru da ita kai tsaye za mu iya ce laifinta ne, babu wani kokonto ko kwana-kwana, laifinta ne. Domin da ta yi abin da ya kamata, Allah zai tsare ta, amma ba ta tsare kanta ba. Ita da kanta ta keta wa kanta rigar mutuncinta. To kun ga kenan dole sai dai ta yi kuka da kanta da kuma abubuwan da ta aikata wa kanta. Hijabinki mutuncinki, ‘yar uwa. Ki kama kanki, ki riƙe mutuncinki da shigar da ya kamata, shiga ne na addinin Islama. Ke da kanki wallahi in kika yi shiga, kika yi shigan da ta dace yadda addinin ke tsara miki, ke da kanki za ki ga kin fi kyau, kin fi komai. Amma kin je kin yi shigar banza, ƙirjinki a waje, rabin nononki a waje, duwawu a waje, ina a waje, wai ke kin yi shigan da kike ganin kin waye. Kuskure ne. Za ki gane baki da wayo yayin da kika shiga hannun mutanen da ba fata nake ba, sai dai in ce Allah ya tsare. Wannan ɗan takaitaccen labarin da na zo da shi kenan. Nan haka duka duka na bar ku lafiya, sai mun haɗu a gaba wani littafin mai zuwa ba da jimawa ba. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Na bar ku lafiya.